Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin, yan uwa masu albarka. Wato shiri ne yau za mu kawo muku shi na musamman da muka rairayo shi domin mu kawo muku wato wani karatu na musamman tattare da fa'idar kanumfari. Duba da masana sun yi bayani akan menene kanumfari, kanumfari da fa'idodinsa. Kanumfari dai da kake ji ana magana, to shine muka ga dacewar yau mu ɗauko shi mai muku bayani dalla-dalla domin zai amfani kamar da masana suka yi bayani a kansa da irin falalar da yake tare da ita. Wato ne muku fatan alheri a cikin wannan tasha ta kuma suna Best Seller Channel. Barkan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na musamman. Wato ne suna na Musa Best Seller, kamar yadda kuka sani ni ne nake gabatar da shirye-shirye a cikin wannan tasha ta ku, inda abokin shirin namu wato da za mu gabatar da ita bata samu ta shigo ba, shi yasa muka ce to bara mu yi ƙoƙari, in ya so daga baya sai mu zo mu gabatar da kanta. To alhamdulillah, ga wanda ya fara kallon tashar a yanzu zai iya mana subscribing kuma ya danna sharing domin yan wasu amfana kamar yadda muke a kullum, sannan kuma kai mana like. Inda kuma wani ƙarin bayani kake so, ga comment section nan sai ka je kai. Wato kanumfari da kuke ji ana magana, kanumfari wani abu ne da Allah ya masa albarka, ya masa baiwa mai tarin yau a tattare da shi. Saboda ka kula da kanumfarinka, ki kula da kanumfarinki tas, saboda me? Akwai fa'idodi a kansa. Akwai fa'idodi da masana suka ware dangane da kanumfari guda bakwai. Kanumfari da kuke ji magani ne. Ku kunne ku ji menene maganin da kanumfari yake a jikin ɗan adam. Da farko dai amfaninsa bai taƙaita iya nan kawai ba, don yana magungunan abubuwa da dama kamar haka. Kanumfari da kuke ji da gani, na farko yana maganin ciwon haƙori. Idan haƙorinka yana ciwo ko haƙorinka yana ciwo, kanumfari magani ne na ciwon haƙori. Ƙwarai kuwa. Yaya ake amfani da shi gurin ya maganin ciwon haƙori? Shine a dandaka shi, a liƙa, dandaka shi ake, sai a liƙa a jikin haƙorin da yake yin ciwon. Aka samu ɗan turmi na ƙarfe a ɗan dandaka shi inda yake ciwon a haƙorin, a ɗauko a liƙa. To in aka liƙa, insha Allah za a samu sauƙin wannan ciwon haƙorin. Maganin da kanumfari ke na farko kenan. Sai maganin sa na biyu, wato basar. Wannan dai cutar ne da take damuna, take damun ka, take damun ki, eh, basar ba. To kanumfari magani ne na basar, yan uwa. Za ka kasa kunne a masana ne suka bincike, masana na duniya suka bincike, suka tabbatar da amfanin shi wannan kanumfarin da ake gani, ake ganin sa kamar abu ne da ake amfani da shi a shayi kurin. Basir ana jika shi ne, jika shi ake yi ya tsumu, kullum sai a sha cokali 3 da safe, da rana, da daddare. Kanumfarin za ki samu, za ka samu, za a jika shi ya jiku. In ya jiku, ya jiku, ya jiku, ya tsumu, sai a ringa sha cokali 3 da safe, da rana, da daddare. Wannan shine magani na biyu da kanumfari yake yi, yan uwa. Magani na uku da kanumfari yake shine magance matsalar warin baki. Ya warin baki kuwa, kaga har ya kalle ni ko ta kalle ni. Kanumfari yana maganin warin baki. Bakinka yana wari, kana magana mutane suna tattaushe hanci, su nema alkunya, su ne miki alkunya saboda warin da kike na bakin ki. To ga magani a gonan yaro. Kanumfari shi ana ƙoƙarin a jika shi ne da lemon tsami da garin habbar sauda, a dinga kuskure baki da shi kullum da safe, da rana, da daddare. Kanumfarin za a jika, in an jika sai a haɗa shi da lemon tsami da garin habbar sauda. Idan aka jika su aka haɗa su, sai zamanto ana wanke bakin da safe, da rana, da daddare. In Allah ya yarda za a samu sauƙin wannan warin bakin da kake yi, kike yi, take yi na kanumfari. Da wannan magani na kanumfari, insha Allah zai maganin wannan warin bakin. Saka a gwada a gani, wannan bincike ne da masana na duniya suka yi akan kanumfari. Kwarai ƙwarai kuwa. Sai maganin da ainihin amfanin da shi kanumfari ke na huɗu shine wanke jini. Za ga jininka wani iri ne, yana da datti a cikinsa da sauransu. To kanumfari yana wanke jininka ya dawo jini mai kyau, inda an ko buge aka za ga jinin yana fita jajawur ɗin nan, ba ka gan shi wani dabar dabar a duk kurkunan bususu ba. To ya ake da shi shine shi kuma jika shi ake da tsamiya, a dinga sha sau 3 kullum. Kanumfarin za a jika a haɗa shi da tsamiya, in ya jiƙu sosai sai shi ma a ringa shan sa kullum. Daman kun san amfanin tsamiya a jiki. To in ka haɗa ta da kanumfari za ta wanke ma jininka, jininka zai koma ya kyau raɗau. Saka ƴan uwa, wannan kuma na ga muku ne bincike ne na masana na duniya da suka tabbatar da shi, kuma jarabin ne, ke ma ki gwada, kai ma ka gwada, ƴan uwa a tura kuma waɗanda ba su sani ba su ma su ji wannan bayani da muke yi a wannan tasha ta ku ta Best Seller Channel domin a amfana.
Da abin da muka tabbatar, mun tabbatar da amfaninsa ga al'umma. In Allah ya yarda, a wannan tasha za ta yi ƙoƙarin ɗauko muku shi domin ta muku bayani, ta tabbatar da shi, kamar da muke kawo muku likitoci a baya da masana a ɓangarori da dama. To wannan shi ma bincike ne na masana da suka tabbatar shi sama kawo muku shi. Sai maganin lalurar sikila, wannan cutar da ta damu al'umma, sikila, to kanumfari ma yana maganinta a bincike da masana suka tabbata. Yaya ake yi? Tafasa shi ake yi tare da zogale, a dinga sha ana cinye ganyen. Zogale dai wannan da ka sani, za a haɗa shi da kanumfari a tafasa shi, ya tafasu, sai a sha ruwan, an sha ruwan shi kuma ganyen da aka tafasa da shi sai a cinye. Insha Allah za a samu sauƙin wannan larura ta sikila a binciken da masana suka tabbatar da shi. Sai amfanin kanumfari na shida, yana korar macizai daga gida. Ka shi dai kanumfari da ka sani ko ke ka sani, yaya ake amfani da shi? Kamar yadda kuke yin turaren wuta a cikin gida, to shi ma za ku ɗebi ƙwara bakwai ku zuba shi a wuta, hayaƙinsa ya tashi ko ina a cikin gida. To insha Allah inda maciji a gidan, wallahi zai gudu. Idan ko ba a gidan yake ba, ba zai shigo gidan ba. Me dalili? Saboda wannan kanumfarin sirri da masana suka yi bincike akan sa, kuma jarabin ne, an gwada an gani kuma yayi. Saboda ku je in uwa ku gwada. Ku dai abin da muke so da ku, ku danna mana subscribe domin ku ƙara mana ƙwarin gwiwa zaƙulo muku bayanai irin wannan, kuma ku tura bayanan da muke yi to yan uwa da abokanan arziki domin su ma su amfana kamar yadda ka amfana, insha Allah. Sai ba amfanin kanumfari na bakwai, magance matsalar wahala haihuwa ga masu ciki. Wannan ga sauƙi ya samu. Kanumfari dai, shi kanumfarin nan dai da ake ta bayani a kansa, kuke ganin sa kamar kuke shan shayi ko ake daka yaji, a ba aikin sa kenan ba kanumfari. Masana sun yi bayani, kanumfari ya wuce nan. Fatan za ku yi amfani da abin da muka kawo muku kuma za ku ji daɗin wannan bayani taku. Ku dai abin da muke fata da ku shine a wannan tasha taku ta Bestseller Channel, ku danna mana subscribe, ku yi mana liking don ku ƙara mana ƙwarin gwiwa zaƙulo muku bayanan nan, sannan kuma ku share ɗinsu ta abokananku da ƴan uwa domin su ma yanda ka amfana kika amfana ki amfana. Yan mata da samari, ke dai da in sweetin ki ya zo zance gurin ki, kina magana yana kakkautar, yana dan basarwa, baya sa abin nan, to warin bakin ki ne. Me zaki yi? Gashi bayanin da aka yi da kanamfari yadda zaki amfani da shi. In Allah da kika yi, warin bakin ki ko kai ma, da kai ɗin nake, warin bakin ka da yake faruwa take dan kakkaucewa, matarka ta gida ba ta son raɓa ka saboda bakin ka na wari, tana jin tsoron ka kai mai gida ne, ba ta iya gaya ma ba. To kanumfari na magance warin bakin nan naka da naki da nata da nawa in ina da shi ne ma. To ne muku fatan alheri, Allah ubangiji ya haɗa mu a karo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A huta lafiya.